Ko dai ba na ganin illa idan malami dan raɗin kanshi a matsayin shi na ɗan adam ƙwaya ɗaya ya shiga siyasa. Abin da yake illa shine malami ya ɗau mimbarin addini ya tsoma a cikin siyasa, ko dai shi a takararsa ko a takarar wani. Ma'ana, a je masallaci ko kan mimbari inda ake wa'azi ko huɗubar sallah, wato ko huɗubar juma'a ko wani abu da ya shafi addini, ko kuma gurin wa'azi a sako maganar siyasa, ana goyon bayan wane ko kuma ana ƙin wane. Abu na biyu, idan malami ya shiga siyasa, to lalle ne ya fahimci cewa idan aka fito aka soke shi ko aka faɗi wata magana wadda bai ji daɗinta ba, a'a, ba a matsayin malam ko sheikh ko wato professor aka yi ba, a'a, a matsayin honorable aka yi.
Haka.
Kuma illar da muke fuskanta shine mutane ne kamar suna so su tufka su warware. Mutum ya zo ya shiga siyasa, ya ce yana so ya tsaya takara, idan kuma aka soke shi sai a ce wai an soki malami. Wani lokacin ma sai kaga mutane waɗanda ba su da kan gado sai su fito su ce an soki addini. Ko da mutumin nan yana kan mimbari ma, in aka soke shi ba addini aka soka ba, shi aka soka, bare kuma fita ya shiga siyasa. Saboda haka idan aka soke shi, kada kuma magoya bayan shi da shi su fito su ce an soki malami ko kuma an soki addini. Ba addini aka soka ba, ba malami aka soka ba, honorable aka soka, domin ya cire rigar malamin ya shiga siyasa, ya ce yana neman mukami. Kuma masu iya magana suka ce duk wanda ba zai jure wa hayaki ba kada ya shiga kicin. Abu na uku, Malam Yakubu, shine cewa duk malamin da yake so ya shiga siyasa, to lalle aiki ya same shi na ya tashi ya koyi ilimin mulki irin wanda ake a ƙasar mu da kuma irin yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati. Misali, yanzu maganar da ake akan harkar wato Hajj Commission ɗin nan, wato hukumar hajji ta ƙasa. Kaga su 'yan kwamitin zarge-zarge, kaɗan daga zarge-zargen da suke shine cewa an kashe kuɗaɗen da suka ninninka abin da aka sa a kasafin kuɗi. An kashe kuɗaɗe ba tare da wato an bi ka'idoji na abin da ake kira procurement ba.
Haka.
An kashe kuɗaɗe ba tare da board ta sa hannu ba.
Gaskiya ne.
To kaga idan malami zai shiga siyasa ko zai nemi harkar mulki ko zai nemi mukamin siyasa, sai fa ya tashi ya tabbatar da cewa ya karanta, ya fahimci yaya tsarin ƙasar mu take, me ake nufi ma da budget, me ake nufi da kuɗi ya shiga budget, me ake nufi da procurement, me processes in procurement din. Ya karanta doka, ya fahimci dokar hukumar da ta kafa shi, don ya fahimci wa da wa ke da iko, ta yaya ake tsarin abu kaza, ta yaya ake tsarin abu kaza. Abu na huɗu game da shigan malamai siyasa, Malam Yakubu, shine idan malami ya ce ya ji ya gani dan siyasa wane zai fito ya yi wa kamfen, ko da wani irin dalili ne, to fa kada ya ɗauka wannan dan siyasar kuma zai jajibo abun magana bayan ya ci zaɓe, kuma shi wannan malamin a ce ba za a yi magana akan shi ba. Misali, waɗanda suka fito suka ce a goyi bayan Tinubu, sai Tinubu ya ci. An yi Muslim Muslim, sai Tinubu ya ci. To sai kuma ya zo ya tsawwala wa mutane rayuwa, sai kuma wannan malamin da ya zo ya ce a zaɓi Tinubu, shi ya ji ya gani, sai ya zo ya ce shi ba za a soke shi ba. To kai waye?
Haka.
Dama ba a Alkur'ani ka gani a zaɓi wani ba ka ce a zaɓa, ba a hadisi ka gani a zaɓi wani ba ka ce a zaɓa. Mai yiwuwa kai ma masala, mai yiwuwa wata maslahar ka ce ta rayuwa ta sa ka je ka ce a yi wani. To yanzu idan mutane suka zo suka ji ɗimi, suka koma wasu suka ji wuta, sai suka fito suka ce ai kai ka ce mai wane, yanzu ka fito ka gaya masa abin da yake ba daidai ba ne, sai ka ce sun yi laifi, ko ka ce sun soki addini, ko ka ce wa sun ci mutuncin addini. Ba kai ba ne addinin, kuma ba ma wato ba ma harkar addini ka shiga ba, wani abu ka je ka shiga na daban. To ta ina ne zaka fito ka ce zaka soke su?
Dokta Bulama Bukarti, a halin da kake ciki yanzu a nazarce-nazarcenka da abubuwan da kake samun horo a kai, akwai ilimi na ɗabi'un ɗan adam kala-kala da kwasa-kwasanka suke baka. A Najeriya ana kokawa dangane da yadda duk wani nau'in mutane idan an ba su mukami sai ka ga mutane na cewa kan wajiya ce, kan wajiya ce. Malamai a iya saninka na addini, kamar yadda Allah yake faɗa, inna ma yakshal lahu min ibadiyal ulama, sai ka ga ana zaton su ne waɗanda ake ma tsammanin za su fi kowa kamantawa, amma an ce su ma an ba su wani zubin ma taɓar gazarsu sai a ga kamar talinka ta a shararen cikin mutanen Najeriya. Dokta, me kai iya fahimta ta haka?
To, Malam Yakubu, abu na farko dai shine cewa Malam Muhammadu Bello ya yi wata magana mai kyau, dan Mal Sheikh Usman Dan Fodiyo. Bayan an gama yaƙi, an kafa daular Usmaniya, an samu mulki, sai ya ce to fa yanzu mun samu jarrabawar da tafi duk wata jarrabawa da muka ci a baya wahala. Ya ce jarrabawar mulki.
So da yawa ka zama ba shugaba ba, ka kalli shugabanni ka ce a gyara kaza, a yi kaza, ya fi sauƙi fiye da mutum ya je ya tsoma kanshi al'amuran shugabanci. To amma akwai lokuta da yawa da za ka ga ba yawan ilimi ne na karatu ka fito ka yi ta wato Larabci ko ka yi ma kira'a ko ka yi kaza ko ka yi kaza shine yake sa tsoron Allah ba. Akwai lokuta da yawa da za ga wanda bai kai wani ilimi ba, kuma daga ƙarshe sai ya fi wanan tsoron Allah. Kuma wato wani abu da ni nake ganin ilimin addini a Najeriya ya samu naƙasu a kai shine, a baya musamman a karatuttukan zaure an fi mai da hankali gurin ilimin tsarkake zuciya da kyautata tarbiyya. To yanzu wannan ilimin na tsarkake zuciya, ka yi ƙoƙari ka kalli kanka, ba wai ka dinga kallon wasu da abin da suke kana magana a kai ba. Kai kullum ka caje kanka, ka yi ƙoƙarin gyara mu'amalar ka, sai ka ga wato ba a fiye wannan ba, an fi wato sukan juna, an fi wato abubuwa waɗanda za a ga ba su ne mafi a'ala a addini ba. Tunda a addini maganar mai da hankali wajen ƙoƙarin kyautata zuciya da wato da kyautata mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyan wa'azi, yana da iya magana, amma sama da kashi 70 ɗin waɗanda suka musulunta saboda mu'amalarsa suka musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya al'umman Makka ya tara lokacin da zai gabatar da annabtarsa, yake cewa: "Ya ahla Makka, ara'aytum law akhbartukum anna al-a'da'a sayuhajimunakum, hal kuntum tusaddiqunani?" Ya ce, ya ku al'ummar Makka, yaya kuke gani da za a ci da zan gaya muku cewa akwai waɗansu a wajen gari makiya za su faɗa muku, shin za ku gaskata ni? Duk da ba ku san na fita, kun san ban fita wajen gari ba. Hatta waɗanda suka fi kowa kin Annabi suka ce, za mu gaskata ka, anta al-amin as-sadiq, saboda kai amintacce ne, kai mai gaskiya ne. To mutum nawa ne a cikin mu yanzu a cikin dangin shi ma zai iya fitowa a ce a wannan mai gaskiya ne, mai amana ne? Al'amura ne sun yi lalacewar da idan mutum ya shiga mulki, idan ba yana tunawa kanshi yau da kullum, ga inda na fito, ga manufata, ga kuma matsayata, kullum yana tunawa kanshi don ya samu ya tsaftace kanshi ba, ba wahala duniya ta kwashe shi, ba wahala 'yan siyasa su birma shi, ba wahala giyar mulki ta kwashe shi, ya je abin da ko shi aka zo aka tashe shi daga bacci daga baya aka nuna masa sai ya amai. Kuma babban abin takaici ne don wanda bai san addini ba, idan ya ga wanda yake gani cewa malamin addini ne ya yi wani abu ba daidai ba, sai ka ga ya zo yana wato sanya ayar tambaya akan karantarwa addinin baki ɗaya ko ma addinin da kanshi. To shi yasa kuma kullum ake so wanda ya siffantu da addini, wanda yake karantar da addini, to Malam Yakubu, kusa ma da inda datti yake kada shi ya je. Shi yasa ake ba da labarin Sheikh Usman Dan Fodiyo ya fi kowa tsawwala wa kanshi. Suka ce ma ya fi tsawwala wa kanshi sosai sosai fiye da wasu, saboda ya san cewa idan aka samu matsala da shi, to fa an samu matsala babba.
Kusan daga ƙarshe, Dokta, wani abu da kila wanda ya san ka kamar ni da na san ka da al'ummar da suka san alaƙarka da malaman nan, sai su ga kamar kana ɗan kauce-kauce. Ka zauna a cikin malaman nan, musamman na Najeriya, malaman addini. Shin hakan yana da nasaba da kila abin da suke fitowa su faɗa wa al'umma daban ne da dama halayensu a mu'amalance, musamman kai da ka mu'amalance su kusa da kusa?
To gaskiya, kamar yadda ka faɗa, na mu'amalanci malamai da dama, kuma akwai waɗanda na mu'amalanta na kuma sake samun ƙarfin zuciya akan harkar addini da koyo da koyarwa, kuma waɗanda yanzu haka na saurare su imani na yake ƙaruwa. Akwai waɗanda na mu'amalance su, Malam Yakubu, wallahi daga lokacin da na mu'amalance su ni ban sake sauraron karatunsu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda abin da suke karantarwa ya yi gabas, su sun yi kudu.
A mu'amala.
Kwarai, a mu'amala.
A aikace.
Da wato da kuma tasirantuwa da karatun, kuma wato ba sa aiwatar da abin da suke karantarwa, kuma wato sai kaga kamar wanda ka gani akan mimbari in kuka zo kuka yi mu'amala ba haka abin yake ba. Kuma in kai musu magana sai su ce ai su ma 'yan adam ne. Ba wanda ya ce malami ba ɗan adam bane ba, amma malami magajin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma kamata a ce ya tasirantu da abin da yake karantarwa. Kuma idan har bai tasirantu da abin da yake karantarwa ba, to ya kamata ya ɗaura wa kanshi ayar tambaya, don Alkur'ani ta ɗaura masa ayar tambayar, take cewa: "A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab."
Afala taqilun.
A wani guri yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun." Kaga Alkur'ani ya ɗaura. Kaga in har mu'amalarka, ɗabi'arka ba ta malamin addini bane, to ka je ka shiga wata harkar daban.
Dan wa'azin fa da Malam Yakubu yake tasiri shine wanda ya fita daga zuciya, shi kuma wato zai shiga zuciyar wanda yake saurare ne. Amma maganar da kai ma daga bakinka kawai ta fito, to fa iya kunnen wanda yake saurare za ta shiga, ba ta shiga zuciyarsa ba, kuma kunnen ma kila ta shiga daga dama ta fita ta.